إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan masallaci na Ga Islamic Center a yau Alhamis, 12 ga watan Rabiul Sani, hijiran manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shekara 1442 uku, wanda ya daidai da 18 ga watan 11, 2021. A yau za mu tashi babu saumi taɗau wa ma naha anhu, babi da yake magana kan azumin nafila da kuma abin da aka hana. Yaushe ya kamata kai azumi kuma yaushe aka hana ka? Wannan shine abin da babin zai karantar. Babu saumu taɗau wa ma naha anhu. Hadisi na farko yake cewa Abi Qatada Ansari radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila an sawmi yawmi Arafa faqala yukaffiru as-sanata al-madiya wal baqiya, wa su'ila an sawmi yawmi Ashura'a faqala yukaffiru as-sanata al-madiya, wa su'ila an sawmi al-ithnain faqala dhalika yawmu wulidtu fihi wa bu'ithtu fihi wa unzila alayya alwahyu, rawahu Muslim. Daga Abi Katada al-Ansari, Allah yarda da shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, su'ila an saumi yawmi Arafa, an tambaye shi game da azumin ranar Arfa, faqala, sai ya ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya. Manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare sai yake cewa falala azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekaran da ya shige da kuma shekaran da za a shiga. Wasu ila an saumi yawmi Ashura'a, sannan ka tambaye shi game da azumin ranar Ashura, wa qala yukaffiru sanatal madiya, ya ce yana kankare zunubin shekaran da ya shige. Wasu ilan saumil isnain, sannan aka tambaye shi me yasa kake azumin ranar Litinin, wa qala dhalika yawmu wulidtu, ya ce wannan ita ce ranar da aka haife ni a cikinta, wa bu'istu fihi, sannan kuma aka aiko ni a cikin wannan rana, wa unzila alayya alwahayu, sannan wannan rana aka fara min wahayi. Wannan hadisi yana nuna mana, kamar yadda muka karanta a can baya, akwai azumi na wajibi, to sannan kuma akwai na nafila, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falalarsu, wanda wannan yana daga cikin rahama da Allah madaukakin sarki yayi wa al'umman manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. A ce ka yi azumi rana guda ɗaya amma baka ladan shekara 2. Sannan kuma wannan yake nuna mana akwai garaɓasa ga wanda suka tsaya ba su yi ƙasa a gwiwarsu ba. Kowanne lokaci akwai lokacin da za ka yi ibada wanda zai ɗaukaka darajarka, wanda zai ƙara maka mai martaba wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowa daga cikin al'ummansa zai shiga aljanna sai wanda yake. Don haka gashi nan an baka garaɓasa kala-kala wanda za ka yi, wanda za a kankare maka zunubanka. A wannan hadisin, farkon tambayan da aka manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, aka ce su ila an sawmi yawmi Arafa. An tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi game da azumin ranar Arfa. To manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi sai yake cewa Yukaffiru sanatal madiyata wal baqiyata. Cewa wannan azumin da mutum zai na rana guda ɗaya, ranar Arfa, to za a kankare wa mutum duk wanda ya wannan azumin zunubin da ya yi na shekarar da ta shige, sannan kuma da shekarar da za a shiga. Kuma kamar yadda muka sani, Arfa ana yin shi ne a cikin Zulhijja, wata na ƙarshe na musulunci, wata na 12. To kaga kaman kenan an ce maka yanzu ka zo ƙarshen shekara, to ga wani garaɓasa wanda za a baka. Kamar ma'aikacin gwamnati ya sai yana da leave grant ko a ƙarshen shekara za a baka wannan ɗin. To kenan a musulunci, ko kuwa ce Yahudu da Nasara, mafi yawanci abubuwa in ka duba ka gani wajen kyautatawa sai ka ga musulunci suke kwaikwayo. Kaga na an zo ƙarshen shekara, to sai aka ce an kankare maka zunubin shekaran da ya shige. Yanzu ana gama shekara, an zo wata na ƙarshe a cikin shekaran, sai aka ce an gafarta maka zunuban da kai shekaran da za ka shiga ma shi ma an kankare maka wannan zunubin. To sai dai kasancewa wanne irin zunubi ne za a kankare maka nan? Shine ƙananan zunubai. Kamar yadda Allah ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'ati. Idan kuka nisanci manya-manyan kaba'irai na laifuffuka, to ƙanana na Allah madaukakin sarki zai gafarta maka su. Idan kai azumin watan wannan Arafa, ranar Arfa kai, sai a kankare maka zunubin da kai a shekaran da ta shige da wadda ta wuce. To amma ƙanana, ban da manya, ban da wanda yake laifuffuka manya, ban da wanda yake kisa, yake sata, yake zina. Amma ƙananan laifuffuka wannan Allah madaukakin sarki zai gafarta maka su in kana wannan azumi, kamar yadda ya so a wannan hadisi. Sannan kuma ga na hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ramadan zuwa Ramadan yana kankare zunubi abin da yake mai tsakanin su, haka Juma'a zuwa Juma'a. Kenan kowane lokaci musulmi yana da garaɓasa, sai dai ya yi wasa da shi, sai dai dai shi ya tsaya yi wasa, amma in dai baka yi wasa ba, gashi nan. Don haka mu tsaya mu yi. Sannan kuma abu na biyu, abin da Allah madaukakin sarki bai zai gafarta maka wannan shine laifinka da yake tsakaninka da wani. Idan abu ne yake tsakaninka da wani, Allah ba ruwan shi da wannan. Ka je ka nemi gafaran shi ku warware daga nan duniya. To duk mutumin da ya samu ya tsallake wannan guda biyu, baya kaba'irai, baya manya-manyan laifuffuka, sannan ba haƙƙin wani a rataye a wuyan shi, to insha Allah idan wannan azumin kuma za a gafarta mishi ɗan ƙananan laifuffukan da yi, matuƙar ya nisanci mai manyan kaba'irai. Don haka mu nisanci manya-manyan laifuffuka, har da ƙananan ma mu nisance su. Duk da mutum bayan da zai kubuce a wajen laifuffuka, ko ka sani ko ba ka sani ba za ka, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum qata'un wa khairal qata'un at-tawwabun. Dukkan ku kuna kuskure, ba wanda bayan laifi, kowa yana laifi. Don haka mu nisanci kaba'irai, sannan kuma mu nisanci mai haƙƙin wani a kanmu. Wannan abubuwa guda biyu ka nisance su, to insha Allah in dai za ka tsaya da aiki na farilla da nafila, to Allah madaukakin sarki zai gafarta maka. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, cewa azumin Arfa yana kankare maka zunubin shekaran da ta shige da shekaran da ya zo ko zai zo. Ka zo ƙarshen shekara, to sai aka ce an gafarta maka abin da kai baya da na shekara mai zuwa. Sannan tambayan da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu a cikin wannan hadisi shine wasu ila an saumi yawmi ashura'a. Sannan sai aka tambaye shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to me falalar Azumi ranar Ashura shine ranar 10 ga watan mai Muharram. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffiru sanatal madiya, yana kankare zunubin shekaran da ta shige. Shekaran da ta shige, ka shigo sabuwar shekara, to sai kai Ashura kuma, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to za a kankare maka zunubin da kai a shekaran da ta shige. Ma shine kullum abin da shari'a yake tsarawa da babun da muka tunanin mu yake tafiya daban. Mafi yawanci sai ka ga mutum ya yi shekara yana birthday, yana kaza kaza. Ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gashi a ƙarshe hadisi ya riƙe ce ma yana azumi domin ranar Litinin aka haife shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi azumi yayi, ba birthday ba, ba bikin yayi shekara kaza ba. Kai da ake tunanin kai wa kanka hisabi kafin maka hisabi, yayin kai shekara za ka yi wa kanka hisabi ne ka ga yanzu ayyukanka na ƙwarai ko imaninka ya ragu ne ko ya ƙaru. Yaushe har kake da lokacin da za ka zauna kana tunani ka ce za ka yi biki don ka yi shekara kaza? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi abin da ya kwadaitar da mu shine ya dora mu kai shine me ibada za ka yi. Yana azumi domin ranar da aka haife shi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi falalan ranar Ashura. Sai ce to me falalasta shine me mutum zai samu, za a kankare mishi zunubin shekarar da ta shige. Al-Muharram kuma ita ce wata na farko a cikin mai kalandar musulunci, Muharram. Don haka to yanzu ka shigo wannan shekarar, ka yi aikin da aka gafarta maka na me shekaran da ya shige. Yanzu kenan za a rufe fayil naka na shekarar da ta shige, amma gashi kuma an kankare maka dukkan zunubanka. Wannan ita ce tambaya da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta biyu. Sannan wasu ila an saumil isnain faqala, sannan sai aka tambaye shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana azumi ranar Litinin, me yasa kake azumi? Sai ce zalika yawmu wulidtu fihi, wannan ranar Litinin a wannan rana aka haife ni. Wa bu'istu fihi, sannan kuma aka aiko ni a cikin wannan ranar Litinin. Yace wa unzila alayya alwahyu, sannan kuma aka saukar min da wahayi a wannan ranar. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ranar da aka haife shi. Da kuma ƙarshen shekara da ya zo, ya kwadaitar cewa kai azumi ranar mai Arfa, sannan kana shigowa sabon shekara kai azumi ranar Ashura. To wannan shine abin da sannan kuma aka tambaye shi game da azumi ranar Litinin. Kenan abin da ya kamata shine idan za ka yi murnar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ga abin da ya yi. Kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatal khulafar rashidin, na hore ku da sunnata, abin da ne shi za ku yi. Idan za ka nuna ka ji daɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko zon shi duniya, to sai kai azumi wannan ranar Litinin ko ranar da aka ce ya haihu, shi dai azumi yake sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ka dace da daidai da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Don haka wannan shine azumi ne na tadawu'i wanda yake da lada mai yawa, kuma daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Don haka ka riƙe wayannan azumumuka, wannan shine zai taimake ka ya cika maka mai mizaninka, sai ka je gaban Allah Maɗaukakin Sarki da yardan shi baka da zunubin komai, matuƙar ka nisanci kaba'irai, manya-manyan laifuffuka, Sa'annan kuma ka nisanci haƙƙin wani a kanka, ba wani haƙƙin da ya rataya na wani a kanka ko na wata. Kenan wajibi ne a gare mu, duk wanda suke ƙarƙashinka kai ƙoƙari ka ba su haƙƙinsu, ka nisanci haƙƙin mutane. Kai hatta ko ƴaƴanka ne, kai ƙoƙari ka ba su haƙƙinsu, ko matanka, ka ba kowa haƙƙi daidai. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce zai ba ɗan shi kyauta, sai ya ce mishi, ya ka ba wa kowa daga cikin jajanka? Ya ce a. Ya ce to shi ba zai wannan shaidan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi adalci a cikin mai ƴaƴanku. Don haka da ƴaƴanka kuma ko da ba ƴaƴanka ba, daga cikin gida har waje, kowa ya kasance ka mishi adalci. Kar ka kuskura ka tafi da hakkin wani. In ka tafi kuma kasancewa ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki tsakaninka da bawan shi, sai dai dan shi bawan ya ce ya yafe maka. Hadisi na gaba ya ce an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dar. Rawahu Muslim. Daga Abi Ayyub al-Ansari, Allah yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, kale shi: man sama Ramadana, duk mutumin da ya azumin watan Ramadan, thumma atba'ahu sitta min Shawwal, sannan ya biyar da azumi guda shida na Shawwal bayan ya gama Ramadan, kana ka siyami dar, ya ce za a ba shi lada kamar ya yi azumin shekara guda. Mu duba fa mu gani, ko ta ina ana ce mana ga azumin da za ka rubuta maka kai azumin shekara guda. Daga kankare maka zunubin shekara ɗaya ko biyu, sai kuma me wanda za a ce ya kankare kaman kayi azumin shekara, ka siya midar, kaman kayi azumi ne shekaran gaba ɗaya. Kuma wannan faɗin Allah madaukakin sarki ce: man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Duk mutumin da ya zo da aiki na ƙwarai guda ɗaya, to za a ba shi lada guda nawa? 10. To kai lissafi, ka samu Ramadan kwanaki 30, sannan ka zo kai sitta Shawwal, kana da 36. Idan kai tamis 36 so 10 zai baka 360. To a shekaran gaba ɗaya kwanakin nawa ne? Bai wuce 360 ɗin ba. Don haka duk mutumin da ya yi azumi watan Ramadan, to ya yi ƙoƙari kuma ya yi sittatu Shawwali, kai azumi guda shida, in ma ka yi su a jere, in ma ka yi su a rabe, duk yadda ka yi su, amma dai ya kasance a cikin Shawwal ɗin ka yi su, za ka samu wannan lada ɗin. Allah madaukakin sarki sai rubuta maka kayi azumin shekara guda. Sai je lahira ana neman masu azumi, sai kaga kai ma ka shigo ta ƙofar. Kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce a cikin aljanna ko ta ƙofa wacce ba masu shiga ta wannan ƙofa sai masu azumi. Masu azumi kawai za a ce ku zo ku shiga ta wannan ƙofar. Kuma Allah madaukakin sarki shi ya ce azumi nashi ne, shi zai ba da lada. In kai azumi don Allah, to ladan shi yana wurin Allah maɗaukaki, shi zai ɗauka ya baka. Don haka ka samu azumi guda shida a cikin mai Shawwal. Ana gama Ramadan, to kai ƙoƙari kuma kai azumin watan mai wannan kwanaki guda shida a cikin wannan wata ne. Hadisi na gaba ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'adahu Allahu bidhalika al-yawmi an wajhi an-nara 70 karifa. Muttafaqun alayh. Daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake cewa Ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, babu wani bawa Allah wanda zai azumi wata rana don Allah, ka yi shi don Allah, ba riya ba komai a ciki, ba don a ce maka kai masu azumi ba ne, ba ka ringa hamma ba ce me ya faru ka ce kana azumi ba, ka yi shi fi sabilillahi, ba ka bukatan wani ya sani, don Allah ka yi. To ya ce illa ba'adahu Allah bi dhalika al-yawmi an wajhi nara 70 karifa. To duk wanda ya irin wannan azumi ne, face Allah madaukakin sarki sai ya nisantar da shi a wannan ranan, ko ya nisantar da fiskan shi daga wuta na shekara 70. Shekara 70 za a nisantar da kai daga mai wuta. To kaga wannan ma me in kai azumi fi sabilillahi, haka kawai ka tuna ka ce din zan yi azumi fi sabilillahi, ko kai azumi ranar Litinin ko ranar Alhamis, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ayyamul bid wanda za mu karanto shi gaba. To in kai wannan azumin, Allah madaukakin sarki ko zai nisantar da kai daga mai wuta na shekara tafiya ko tafiyan shekara 70. Wanda kamar yadda hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana jin kamshin mai aljanna tsakaninka da dan shekara 500 za ka fara jin kamshinta. To kenan nisantar da kai da wuta, kaga mutum bai zai ji kowarinta ba kenan na shekara 70, tunda aljanna ma an ce shekara 500 za ka fara jin kamshinta. To wannan kuma nisantar da kai da ita shekara 70, kaga tafiya akwai tafiya tsakaninka da ita. To Allah ya nisantar da mu da ga wuta. Hadisi na gaba ya ce an Aisha ta radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yaftir wa yaftiru hatta naqula la yasum wa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan wa ma ra'aytu fi shahri akthara minhu siyaman fi Sha'ban. Muttafaqun alayh. Daga Aisha Allah ya yarda da ita take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yaftiru. Tace manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance yana yin azumi har sai mun ce bai zai sha ba, yana ta azumi, yana ta azumin nafila, har sai su ga kaman kai yanzu kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana ta azumi, ko kuma yau ya azumi gobe ya huta, yana ta yi koyaushe, ya yi shi a jere. Sannan ta ce wa yaftiru hatta naqula la yasum. Wani lokacin kuma sai ya ɗauke, sai ta hutawa bai zai azumi ba. Ta ce har musamman bai zai mai ba, bai zai sake yin azumin nafila ba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Don haka ba hana ka kai azumi wani lokaci ka huta. Ya halatta kai azumomin ka ka ringa yi kai wani lokaci kuma sai ka huta. In ka yi ka yi ka yi sai ka ɗan huta kuma ka yi ka yi ka huta. Ko lokacin zafi in ka ga akwai wahala sai ka huta, lokacin da ake sanyi sai ka yi, ka yi ta yi. Ta ce wa ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shari qattu. Ta ce ban taba ganin manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yayi azumi wata guda, ban taba gani ba, illa Ramadan, sai Ramadan. Wannan Aisha radiyallahu anha take cewa, tace bata taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi wata gaba ɗayan watan ba, sai dai ya azumi ya sha, yayi azumi ya sha. To amma kaga mu sai ya ringa ta azumi, ayi ta azumi, wani su yi azumin tsoffi, ayi mai tun Rajab, Sha'ban, Ramadan, wani wata uku zai jera a jere a jere. Kuma abin da zai baka tausayi ma tsoffi ake sa wannan azumi, wanda su ake cewa su huta a cikin azumi ko.
Watan Rajab shine watan da suke cewa watan tsofi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumi wata cike curba sai Ramadan. Haka Aisha radiyallahu anha ta faɗa. Ta ce wa ma ra'aitu fi shari aksara minhu siyaman fi Shaban. Ta ce ban taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumi mai yawa fiye da cikin Shaban, wanda yana azumi ne da yawa a cikin Sha'ban. Sha'ban yake yawaita yin azumi, yana nisfu Sha'ban, ya yi wajen rabin watan yana azumi. To amma matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ce bai taɓa yin azumi a cike ba wata guda in ba Ramadan ba. Don haka ba a azumi wata guda a cike in ba Ramadan ba. Watan Ramadan shi kaɗai aka ce ka yi shi a cike. Amma wani azumi na nafila to kai yau ka huta. Gejinsa shine mai kai azumi yau gobe ka sha. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce siyamu Dawud, azumin Annabi Dawud. Yana yin azumi yau gobe ya sha, jibi yayi gata ya sha, haka yake. Amma ba a azumi kowane lokaci. Wayansu samari suka zo, kowa da abin da yake zaba. Ɗaya daga cikinsu ya ce shi daga yau bai sake cin abinci da rana ba, kullum zai ta azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a'a. Ya ce mishi inda ka gani nan ina azumi kuma ina hutawa, yau in yi azumi ko gobe in huta. Don haka mutum ya yi shi mai daidai daidai, kar ka wuce gona da iri. Duk son ka lada ka yi yadda manzo Allah sallallahu alaihi, in kana son lada, in baka yadda shari'a ya faɗa ba za ka samu lada ba. Shi ibada dole ne ya kasance ka yi shi yadda mai aka ce ma ka yi shi. Amma in kana ibada sabanin abin da aka ce ka yi, to ba za ka samu ladan shi. Shi yasa kullum ake addu'a mutum Allah ya sa mu dace ko da ayyukanmu, ya kasance ka dace da daidai. To ibada ba za ka tsara wa kanka gashin da kai za ka yi ba, sai dai dan shari'a ne ce gashin da za ka yi sai ka yi. Ka ɗibi daidai abin da kai za ka iya, kuma kar ka ɗebo da yawan da ba za ka iya ba, ka yi daidai abin da za ka iya. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha take cewa, ta ce ya kasance yana yin azumi wani lokacin amma ba zai sha ba, sannan lokaci kuma sai ringa sha baya azumi, har su tsamman cewa ba zai sake yin azumi ba ko ba zai azumi ba. Ta ce kuwa ba ta taba ganin shi yana azumi wata a cike sai Ramadan. Sannan kuma watan da ya fi yin azumi da yawa a ciki shine mai Sha'ban. Hadisi na gaba yake can Abi Dharri radiyallahu ta'ala anhu qala amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahri salasata ayyam, 13 wa 14 wa 15, rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi. Daga Abi Zarri, Allah yarda da shi, yake cewa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nasuma min ash-shahri salasata ayyam. Manzo Allah tsira da abinci Allah sabbata gare shi ya umurce mu da mu yi azumi guda uku a cikin kowanne wata. Yace 13 wa 14 wa 15, 13 da 14 da 15 ga kowanne wata. Ana so sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni cewa idan wata ya kai 13 da 14 da 15 sai kai azumi kwanaki guda uku. Wannan shi ma ko kamar da muka faɗa ba shi ne kamar da aka ce duk azumin da kai guda ɗaya za a baka lada mai misali 10 shi. To kaga in kowanne wata kana yin azumi guda uku, to a shekaran kamar ka azumce wannan shekaran ne gaba ɗaya. Kamar yadda muka karanta a can baya kan cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk mutumin da ya zo da aiki na ƙwarai to za a ba shi lada guda 10. To sai ka kiyaye ka gani yaushe ne 13, yaushe ne 14, yaushe ne 15, sai ka yi azumi, sai ka azumci wannan ranar kuɗi.
To wannan su ne azumi na nafila wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni kuma ya yi su. Kai ma in za ka yi azumi na nafila kuma wannan su ne ya kamata ka ɗauka. Shi ne za ka samu ladanka cikakke, baka wuce gona da iri ba. Hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yahillu limar'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi idnihi. Muttafaqun alayhi. Wa zada Abu Dawud gaira Ramadan. Daga Abi Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yake cewa: la yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi idnihi. Baya halatta ga mace ta yi azumi na nafila sannan wa zawjuha shahidun, sa'an nan mijinta yana nan yana gari bai yi tafiya ba, illa bi izni, sai ta nemi izininsa. Abu Dawud ya kara cewa gairar Ramadan, sai dai banda Ramadan. A nan yake nuna mace ba za ta yi azumi ba na nafila haka kawai, matuƙar mijinta na nan, to sai ta sanar da shi, gobe zan yi azumi, to sai ta sanar da shi. Azumi da ya kasance na nafila, amma shi kuma ji tsoron Allah, banda Ramadan. Ramadan ba za ta tambaye shi ko tana biyan azumi ko kuma akwai kafara kanta ko ba ka ce nazar, wannan duka za ta yi su. Za ta yi azumin Ramadan in tana da kafara kanta ta yi, in tana da bakance da ta yi za ta yi azumi. Amma azumi haka kawai na nafila, ta ce gobe Litin zan azumi ko kuwa gobe ne 13, 14, sai ta yi za ta yi azumi, to wannan dole sai ta nemi izinin mijinta matuƙar yana nan, sai dai ya yi tafiya. Sannan kuma su ma mazajen su tsoro Allah su bar su su yi mai azumi ne. Mace daraja ne a gare ta ta kasance mai azumi, kamar yadda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki Hafsat radiyallahu anha, sai Allah madaukakin sarki ya turo yake ce mishi mai rajiha fa inna sawama qawwama. Allah madaukakin sarki da kanshi sai ya turo yake cewa to ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka da ita, domin ita mai yin azumi ne koyaushe, tana azumin nafila, sannan kuwa tana qiyamul layl. A sai wani daraja ne a ce mace tana azumi. Kuma kai ma a gare ka daraja ne a ce matarka tana ibada, in ka fita tana maka addu'a. Amma a ce in ka tafi ka bar matanka sai dai ta zauna a gindin TV kawai tana kallo, ta ɓaɓɓata awanni kawai, kowanne labarin fim da ya zo za ta yi bayarwa. To nan ba daidai ba ne. Don haka yana da kyau a taimaka musu wajen ibada ne. Kar mutum kawai riƙe wannan hadisi ya ce to shikenan, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bara ta azumi sai hana ta haka kawai. A'a, ƙarfafa su za ka yi, kuma daraja ne ta kasance tana ibada, ta kasance mai ibada. Wani ita ce mace ta ƙwarai. Kuma wannan ibadan da yarda Allah kuma shi zai kara mata imaninta ta kasance mutumiyar kirki. Domin shi ibada kullum yana kara mutum mai imani ne. Gwargwado yadda mutum yake aiki, gwargwado yadda mai imaninsa yake karuwa. To haka, amma dai ta haka kawai ba za ta ce yanzu za ta yi azumi ba sai da nemi izinin mijinta. Sannan hadisi na gaba ya ce Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an siyami yawmaini, yawmul fitri wa yawmul nahar. Muttafaqun alayh. Daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, na an siyami yawmaini, ya hana yi azumi kwana guda biyu.
Kwanaki guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutu ya azumin su. Wani ranaku su ne? Yawmul fitr wa yawmun nahar. Ranar idi na ƙaramin sallah da na babban sallah. Wannan kwanaki din ba a yi mai azumi a cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ranar sallah kai ma ka ci ka sha, ka zauna da iyalanka, a yi farin ciki, baƙi su zo same ka, kowa yana farin ciki cewa yau mai sallah ne. Ranaku ne na idi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya zo ya samu mai Yahudawa suna mai idi, sai Allah madaukakin sarki ya canja musulmai kwa da wannan kwanaki wanda suka fi. To Allah madaukakin sarki shi ya zaba mana wannan kwanaki ne. Wannan mutum ya gama wata mai girma na mai Ramadan, wanda a cikin ta ne ake samun Lailatul Qadr, wanda shi ne watan da aka saukar da Alkur'ani. To wannan wata karewan shi sai aka ce ka zauna kai murna da kai da iyalanka, ka ci ka sha. Sa'annan sai mai yawmun nahar, shine babban sallah. Shi kuma ga wanda suka je suka yi aikin haji, kusan sun gama aikin haji tunda sun yi Arfa, duk da dai za su rage kwanaki kuma za su koma su ci gaba da zama a Mina bayan ranar sallah, ko kuma duk da su ne ayyamu tashrik din, wanda shine malam suka ce shi kam har ma kwanaki guda uku dukan su mutum bai zai mai ba azumi. Don haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to mutum bai zai wannan azumin ba, ya zauna ya ci ya sha, a yi murnan wannan kwanaki ne. Wannan su ne kwanaki biki da yake a cikin musulunci, shine kwanakin da musulmi yake da su wanda shari'a yarda da shi, wannan kwanakin guda biyu. Don haka yawmun nahar, yawmul fitr da kuma yawmun nahar, ranan ƙaramar sallah da kuma mai babban sallah, ba a yin azumi a wannan kwanaki ɗin. Hadisi na gaba ya ce an Nubaishat al-Hazali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyamu tashriki ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jalla, rawahu Muslim. Daga Nubaisha al-Hadli, Allah yarda da shi, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa ayyamu tashrik, kwanakin sallah su ne mai bayan an yi idi da kwana 3, su ne ayyamu tashrik. Shine sai yake cewa ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne na me, na ci da sha, a ci a sha, wa zikrillahi azza wa jalla, da kuma ambaton Allah madaukakin sarki. Wannan kwanakin ba a bukatan ka ce za ka yi azumi a cikinsu, a'a, ba a azumi. Ga nan sauran kwanaki an baka da yawa, wannan ko an baka ne ka huta, ka ci ka sha, sannan ka yi ta ambaton Allah, ka yi ta karatun Ƙur'ani, ka ringa kabbarori kamar da Allah ya ce wali tukabbirullaha ala ma hadaku. Ku ta girmama Allah, ku yi ta takbiri, ku ringa ce Allahu akbar, Allahu akbar. Don haka wannan shine abun da mai ake buƙata, sai ka ci ka sha a wannan kwanaki in ka ajiye azumi. Wa zikrillahi, sannan kwa da ambaton Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Ka ringa ambaton Allah madaukakin sarki, ya kasance kowane lokaci kana ta zikiri, kana ambaton Allah. Hadisi na gaba ya ce an Aisha ta wa Ibn Umar radiyallahu anhuma qala lam yurakkas fi ayyami tashriki an yusamna illa liman lam yajid al-hadiya, rawahu al-Bukhari. Daga Aisha da Abdullahi bin Umar, Allah yarda da su, suke cewa lam yurakkas fi ayyami tashrik, ba yi rangwame ba a cikin kwanakin sallah guda uku nan, an yusamna, A ce mutum ya yi azumi, illa liman lam yajidil hadiya, sai ga wanda ya je ya yi aikin haji sannan bai da hadiya. To wannan dama aka ce mai ya yi azumi guda uku a Makka, sannan iya da wasaba'atin idza raja'tu ko, sannan mutum ya azumi guda bakwai idan ya dawo. Sai wannan ne kawai aka ce zai mai azumi. Amma in ba shi ba, to ya kasance kana cikin mai ci da sha. Wannan shine abin da shari'a ya tsara. Sannan hadisi na gaba yake can Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu wani nabi sallallahu alaihi wasallam qala: la taqussu laylatal jumu'ati bil qiyami min bayni layalin ولا تقص يوم الجمعة بصيام من بين الأيام إلا أن يكون في صوم يصومه أحدكم. رواه مسلم. Daga Abi Huraira ta Allah yarda da shi yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, kala ya ce: la taqussu lailatal jumu'ati bi qiyamin min baini layal. Kar ku keɓance daren juma'a kawai da wayansu nafiloli na musamman, a ce sai juma'a kawai, kuma a ce ga wani nafila wanda za ka yi na musamman bainar layali, a tsakanin dararruka. Kenan kiyamun lailinka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son kai shine mai kowane lokaci ka dinga yin shi, ba kai sai ranar juma'a shegare juma'a kawai za ka yi ba. Yanzu kama a ce yau Alhamis, gobe juma'a, to kana da wasu nafiloli da ka aje a wannan dare. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓance maka wannan ba. Duk dararrukan ka kasance kana mai bautawa Allah maɗaukaki sarki, ka tashi kai qiyamul layl, ba sai ranar juma'a kawai ba. Dukkan dararruku ka tashi kai, sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutu ya tashi ya raya wannan dararen. Amma kar ka keɓance juma'a kawai, wannan shine aka hana ka. Sannan ya ce wala takussu yawmal jumu'ati bi siyami min bainil ayyami. Sannan kar ku keɓance ranar juma'a da wani azumi a tsakanin ranaku. Kar a ce ka ɗauki juma'a kawai ka ce za ka yi azumi, tunda rana ce wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓa mana, kuma shi ne wanda mai ya fi dacewa. Dukkan addinai sun yi ƙoƙari su gane wani rana ne musulunci wannan kai Allah madaukakin sarki ya fi so ko ya fi ba shi falala. Sai musulmai Allah madaukakin sarki ya musu, ya ba su nasara, ya dacar da su da wannan rana ɗin, shine ranar juma'a, wanda ranar ne Allah madaukakin sarki ya halicci duniya, kuma a wannan ranar ne ma duniyar ma za ta kare. Ya halicci su annabi Adam kafin ko ranar juma'a, sannan kuma duniyan gaba ɗaya ma ranar juma'a za a yi mai kiyama ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani lokaci wanda ya keɓance na musamman, duk mutumin da ya addu'a cikin wannan rana, a wannan lokaci din za a karɓa mishi addu'an da ya. To shi ma aka ce to kar ka keɓance shi da wani azumi, duk da daren, duk da ranan da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idi ne na mako, amma sai ya ce kar ku yi azumi a ciki. Illa an yakuna fi sawmin yasumu ahadakum, ya ce sai dai idan ya kasance akwai wani azumin da dama mutu yake, ka zo kana ayyamul bidi sai ya fada cikin wannan ranakun, sai ka yi shi ba matsala, ko ranar Ashura ko kuma ranar mai Arfa ya faɗi da juma'a, sai ka yi azumi. Amma ka kawai ka keɓance juma'a kawai da azumi, to wannan kam ba yardan maka ba. Dole sai ka samu mai wayansu kwanaki ka haɗa da shi. Sai kuma ya kasance rana ne da kake azumi dama wannan lokaci. Shi yasa malamai suka ce ya halatta kai azumi sai kai Alhamis da juma'a ba matsala, ko kai juma'a da Asabar. Amma kar ka keɓance ranar juma'a kawai da azumi ko kuma Asabar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Za mu karanta hadisin a can gaba insha Allah.
Hadisi na gaba ya ce wa anhu radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa la yasumanna ahadukum yawmal jumu'a, ɗayan ku kar ya azumi ranar juma'a, illa an yasuma yawman qablahu aw ba'dahu, sai dai ya azumi wata rana kafinsa, illa ya suma yawman qablahu, ya azumi kafin juma'a ɗin, aw ba'dahu, ko kuma bayan juma'a ɗin. Kenan ko kai Alhamis da juma'a ko kai juma'a da mai Asabar, amma kar ka keɓance azuminka da juma'a kawai, ka ce rana ce mai falala mai girma za ka yi wannan azumi. To wannan shari'a bai baka daman yin wannan azumi ɗin ba. Sannan hadisi na gaba yake cewa wa anhu radiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idan tasafa Shaban fala tasumu, rawahul kamsa. Yake cewa daga Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa idan tasafa Shaban fala tasumu, idan aka zo rabin Shaban to nan ma kuma fala tasumu, kar ku ce za ku yi azumi. Shaban yana zuwa rabi, to sai ka aje azumominka ka huta, ka yi shiri, ka yi ɗamara mai Ramadan, don ka huta ka samu yadda za ka shigo Ramadan da ƙarfinka. Amma malamin suke cewa idan dama ka fara daga farkon shi ka zo har tsakiyan shi ko ka wuce tsakiyan shi, to wannan ba matsala. Amma sai da Shaban ya zo rabi sannan ka ce za ka fara azumi, a'a, farko ake buƙata kai nisful awwal, ko ya kasance ka fara tun farkon Shaban ne. Ana zuwa rabi kuma abin da ake buƙata shine sai ka huta, domin ka samu yadda za ka shirya kai mai azumi na gaba. Hadisi na gaba yake cewa anis Sam'a bintu Basir radiyallahu anhuma an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la tasumu yawma sabti illa fi mafturida alaikum fa in lam yajid ahadukum illa liha'a unabin aw udin shajaratin falyamdagha, rawahul kamsa. Daga Sam'a, Allah yarda da ita, take ce an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amince Allah sabbata gare shi, kala ya ce la tasumu yawmas sabti, kar ku yi azumi ranar Asabar, illa fi mafturida alaikum, sai dai a cikin abun da ake mai wajabta muku, sai dai abun da ya da wajibi idan kana kafara ko kuma kana bakance ko kuma kana 13 14. Idan azumi ne da ya kasance wajibi sai kai rana Asabar, amma in ba shi ba, ba buƙata, sai dai ko kuma ka haɗa shi kamar hadisin da muka karanta can baya, kamar yadda aka ce juma'a ko ka samu azumi kafin shi ko bayan shi. To wannan ma Asabar shi ma kai, in ma ka samu wata rana kai kafin shi ko kuma mai bayan shi. Ya ce illa mafturi da alaikum, sai abin da aka wajabta kan. Idan abu ne wanda azumi ne na wajibi, to wannan ka kowace rana ana yi idan azumi ne na wajibi. Amma wa azumi na nafila, to ba kowace rana ba za ka ɗauka kuma ka keɓance da wannan azumi, sai ranakun da aka ce an keɓance su, kamar Litinin ko Alhamis a cikin ranaku kenan. To amma in ba haka ba, bara ka ce yanzu za ka ɗauki Asabar kawai ka dinga azumi, ko kuma ka ce Juma'a kawai za ka yi ta yi. A'a, kamar wannan kwanaki guda biyu su aka ce ma sai dai ka yi me kafin su ko kuma me ko bayan su. Ya ce fa in lam yajid ahadukum illa liha'a unabin, idan ɗayan ku bai samu komai ba sai igiya na inabi, aw udan shajaratin, ko kuma wani kai itace ne ma na me wani itace, Falyamdagha, to da aka yi ɗauki wannan itace tauna. Kina yake nuna ba za ka ci ba, mutum kai zai ci, kar ya azumi a wannan rana ɗin. Kenan Asabar ba bukatan ka ce za ka yi azumi na musamman rana Asabar kawai, sai dai ka haɗa wani azumi kafin shi ko kuma me ko bayan shi. Hadisi na gaba ya ce an Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana aksara ma yasumu min al-ayyami yawm as-sabti wal ahad wa kana yaqulu yawmu idin lil mushrikina wa ana uridu an ukhalifahum. Yake cewa daga Ummu Salma, Allah ya yarda da ita, take cewa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana aksara ma yasumu min al-ayyam, mafi yawancin kwanakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumi su ne yawmus sabti wal ahad, ranar Asabar da kuma ranar Ladi. Kenan kaga a nan ma sai ka mana cewa yana haɗawa, sai dai haɗa Asabar da Ladi. Sannan wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa yawmu idin lil mushrikin, yawma idin lil mushrikin, da wannan rana ne na mai mushrikai, wa ana uridu an ukhalifahum, ni ko ina so in saba musu. Su suna biki, shi kuma yana mai azumi sallallahu alaihi wasallam, don ya saba musu, ya kasance mai bai yi abun da su suna can suna bikin su, shi kuma yana mai yana azumi. To amma nan ma sai ka mana yana Asabar da Ladi, bai ɗauki Asabar kawai ba, sai ya haɗa shi da mai Lahadi. Hadisi na gaba ya ce Nabi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an saumi yawmin Arafa bi Arafa. Sannan hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya daɗe shi, yake ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi, naha an saumi yawmi Arafa bi Arafa, ya hana mutum ya yi azumi ranar Arfa ga wanda yake tsaye Arfa. Wanda ya je aikin haji to shi ba azumi a kan shi. Wanda yake zaune a gida bai je aikin haji ba, wannan shine zai azumi. Ga wanda ya je shi ya tsaya ya yi ta ambaton Allah, shine abun da ake buƙata, shine sunna. Hatta ma sallah ma zai haɗa azhar da lasar domin ya tsaya ringa ta ambaton Allah madaukakin sarki har rana ta faɗi. Hadisi na gaba na ƙarshe wannan babin kuma insha Allah kan shi za mu tsaya, ake cewa Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la sama man sama abada, babu azumi ga wanda ya azumi har abada, a ce kullun shi yana azumi, to nan bai da lada. Idan za ka yi azumi, ka yi yau gobe ka sha, ka yi azumi gobe ka sha, haka ake so. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mai idan za ka yi azumi, gejin azumi shine ka yi yau gobe ka sha, gobe ka yau ka yi gobe ka sha. Amma mutum kada ya ce zai azumi har abada, kulla yau yana azumi, wannan kam ba shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon azumi na nafila da na wajibi duka, ya samu cikin wanda za su shiga cikin ƙofar Rayyan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.